Ashe za mu gana littafi na 15. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu gana littafi na 15. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda motsi ya ji a bayan shi, hakan ne yasa ya juya. Ɗaya daga cikin ma'aikatan restaurant ɗin ne, kallon tuhuma take bin shi da shi kafin nan ta ce, "Malam, daga ina kuma? Kuma me kake a nan a irin wannan lokaci?" "Ki taimake ni in na kwana a nan, ki taimake ni na kwana a nan, wasu ne suka biyo ni za su kashe ni, don Allah ki taimake ni." Cikin tsoro ta ce, "What? Su waye su ɗin kuma daga me alaƙar ka da su?" Bai iya ce mata komai ba sai ma rumtse idanuwa da yayi. Ganin hakan ne yasa ta riƙe hannuwansa ta taimaka mishi. Suka shiga can cikin wani ɗaki da ke a cikin restaurant ɗin, ta taimaka mishi ma ya kwanta a cikin ɗakin. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata a littafin Ashe za mu ga juna. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Warware rigarsa da ya ɗaure kafar shi da shi ta yi, ganin harbin bindiga ne yasa duk ta rikice. Gashi ita ba doctor bace balle ta cire mishi harsashin a jikin shi. Shi ya dinga faɗa mata yadda za ta yi har ta cire harsashin, yana ƙara azabtar da ita, azabtar da shi. Ita ma tana kuka saboda ba aikinta ba ne, tana jin zafi. Bayan haka kuma ma mata suna da rauni sosai. Wayewar garin yau ne Fuad ɗin ya fara shirin tafiya. Ji yake yi kamar ma kar ya tafi saboda har ya fara kewar su Sabriya da Asmita. Duk da ya musu alƙawarin ba zai daɗe ba zai dawo. Sannan babu yadda bai yi da Sabriya kan zai siya musu gida su bar Afafa ba, amma firta ta ce ita babu inda ya fi mata can ɗin. Hakan ne yasa babu yanda ta iya. Ya ƙyale ta, duk ya ɗauki maƙudan kuɗaɗe masu yawa ya ba su, amma hakan bai gamsar da shi ba. Shi babban damuwansa shine ya raba su da Afafa. Fitowa ya yi da trolley ɗin kayansa ya same su a falo suna zaune. Miƙewa suka yi da suka ga ya fito, su ma da nasu trolley ɗin su a hannu. Ƙarewa Sabriya kallo yayi daga sama har ƙasa, tana sanye da wandon jeans crazy blue color, sai riga ne mai doguwar hannuwa mai high neck white color. Gashin kanta ta sake su a bayanta. Murmushi yayi yace, "Sabriya, kin yi kyau sosai." Bata bashi amsa ba illa murmushi kawai da ta yi mishi. Duk babu daɗi take ji domin sabo turkin wawa. Fitowa suka yi daga hotel ɗin suka shiga motar shi ya kai su har Afafa. Fitowa suka yi daga motar suna waje suna baibai suna ma junansu, sai da ya tabbatar sun shiga cikin gida sannan ya wuce. Komawa hotel ɗin yayi inda ya baro. Ya canza ɗaki daban ya kama wani daban. Wasu mutane ne suka yi knocking, ya je ya buɗe musu ƙofa. Wasu zabga-zabgan matasa ne su bakwai suka shigo ɗakin, ko ina a jikinsu a murɗe yake. Wani irin alama suka yi da hannuwansu alamar girmamawa, gyaɗa musu kai kawai yayi. Kallon su yayi cikin harshen Farans ya ce, "Kun kama shi ne?" Ɗayansu ne ya ce eh. Ɗayansu ne ya ce, "A'a, ya ɓace mana, amma ko ta halin ƙaƙa ne sai mun kama shi, domin dai in dai wannan ɗaukan ya fita shirinmu to ya tashi a banza. To ku gaggauta yin hakan, in kuma ba haka ba ku fuskanci hukunci, domin ya riga da ya kwashi duk wani sirrinmu a cikin wannan ɗaukan da ya yi. Gobe zan bar Najeriya, ku tabbatar kafin in tafi ku zo mini da albishirin kun kama shi kun kashe shi." Ya gama maganar idanuwan shi na kansu. Sake yin wannan alamar suka yi kafin dukkansu suka haɗa baki wajen faɗin, "We are the mafias, bloodshed. We stand with our wars. The world is ours. We choose who to live and we choose who to die. Mafias are the most strangest union." Suna gama faɗin hakan suka fita a cikin ɗakin hotel ɗin suka tafi. A ɓangaren su Sabriya kuwa, kowa da suka shiga ciki ba su samu Anti Tima ba. Zama suka yi a cikin ɗakin suna ta hira, irin kyautatawar da faɗin ya musu ba kaɗan ba. Wayar Asmita ne ya yi ƙara, dubawa ta ta ga saurayinta Tahir ne, hakan yasa ta ɗauka ta saka a kunne. Hira suke ta yi tsakaninsu. A nan take sanar masa da shi sun dawo Afafa. Sai ƙarfe 2 na rana Anti Timan ta dawo, jin kamar motsinsu ne ya sa ma ta leƙa ɗakin nasu, tun daga bakin ƙofar ɗakin ta fara magana. "Iya yara, kun zama ajebota, sai yau ma Allah ya yi kuka dawo kenan." Ta yi magana tana ƙarasowa cikin ɗakin nasu. Da gudu suka je suka rungume ta, sun yi kewarta sosai. Shafa kansu ta yi tana dariya ta ce, "Har ma wani fresh kuka yi abunku." Dariya suka dinga yi mata, suka zazzauna akan katifa. Nan fa hira ya barke tsakaninsu, suna ta bata labarin rayuwar da suke a Oriental Hotel da kuma yanda Faɗin ya dinga kulawa da su. Nan Anti Timan ta ce, "Ai wallahi Sabriya, gara da kika ce mishi ma.
Kika ce mishi ku nan za ku dawo, in ba haka ba boss lady har can Oriental Hotel ɗin za ta tura a ɗauko mata ku. Balle ma ke yanda ta mayar da ke ATM ɗinta. Yanzu haka ina shigowa naga gidan rawa ana gyara shi, alamar wai yau za a yi show ne. Shine na fara tunanin cewa dai yau in ba ku kwana a gidan nan ba, ina mai tabbatarwa da cewa za a ɗauko ku. Ashe ku har ma kun dawo ma abun ku hankalin ku kwance. Kallon juna Sabriya da Asmita suka yi cike da mamaki, domin kuwa yau ai ba Lahadi bane balle a ce suna da show ɗin rawa. Yau Alhamis ce. Ta yaya hakan za ta kasance a ce yau za su yi rawa? Miƙewa Sabriya ta ce, bari in je wajen boss lady in gaishe ta, in ji yau ni ce zan yi show ɗin ko wata ce daban. Ta yi magana tana saka takalmi a ƙafarta. Bata saurari Aunty Tima da ke mata magana ba, ta yi gaba abunta. A hanyar zuwanta wajen boss lady ta haɗu da ƙawarta Nabiha. Suka gaisa, ta tambaye ta ina Nabiha. Nan ne take ce mata ma sun fita ɗazun da ita da Sele. Okay, in ta dawo ki ce mata mun dawo ɗazun. Sannan ta wuce ta shiga wajen boss lady. A kwance ta same ta, ga ɗan daudun nan yana daddanna mata kafafuwanta, ita kuma tana daga kwance tana shan wiwi. Zama a kusa da ita Sabriya ta yi ta gaishe ta. Murmushi boss lady ta yi ta ce, "Hot girl manya, yanzu kam dai na san zaman da kika yi a wajen shi ya mayar da ke cikakkiyar mace. Shi yasa naga ko ina na jikinki ya ciko. Ai hannun namiji iri ne. Ai hannun namiji iri ne." Murmushi kawai Sabriya ta yi dan bata san ma me za ta ce wa boss lady ba. Hakan ne yasa ta canza maganar ta ta hanyar faɗin, "Boss, na ga ana ta shirya gidan rawa. Akwai wacce za ta yi wasa ne?" "Eh, ke da Asmita ne za ku yi wasa saboda muna da manyan baƙi. Ga kayan nan naki, ki tafi da su." Ta ƙarshe magana tana ɗaukar ledar sabbin kayan rawa da ta saya mata ta miƙa mata. Karɓan su Sabriya ta yi cike da nishaɗi, ta tashi ta yi mata sai an jima ta koma sashen su. Yanda ta tashi ta bar Aunty Tima da Asmita, haka ta same su nan ta faɗa musu yadda suka yi da ita da boss lady. Ita da Asmita wannan rawan ba wani son yi take yi ba. Ita Asmita kawai dai ba yadda ta iya ne. Tana yi ne don babu yadda ta iya, tunda dai bata isa ta ce ita ba za ta yi rawa ba. Ita kuma Sabriya babu abun da idan yake sa mata nishaɗi sama da wannan rawa. Hakan na kwantar mata da hankali ba kaɗan ba. Shi yasa duk sanda ya kasance ranar da za ta yi wasa ne, to fa za a ganta cikin walwala. Haka suka ci gaba da hira har a lokacin da Sele ya shigo, yana ganin su ya ba su hannu suka fafata. Sannan hira ya barke a tsakankanin su kamar waɗanda ma suka shekara da shekaru ba su haɗu ba. Fita a ɗakin Sele ya je ya siya musu nama, drinks, abubuwan sha, abubuwan ci, abubuwan kwaɗayi, abubuwan sauransu. Ya dawo aka ɗaura hira daga inda aka tsaya bayan ya tafi. Karfe 8 daidai na dare, Sabriya da Asmita an yi musu kwalliya, ga kayan da suka saka yayi ainihin fito musu da shape ɗinsu. Har sun fita Sabriya ta lura abun hannunta baya tare da ita, nan fa ta fara dubawa ko ta yadda shi ne a ɗakin. Asmita da ta lura da kamar abu take nema ne yasa ta ce, "Maitum, me kike nema ne haka?" Ba ta yi wata wata ba ta bata amsa, jim kaɗan ta yi ta ce, "To ai tun kafin ma mu bar gidan nan babu shi a hannunki." A razane Sabriya ta kalli Asmita cike da tarin tambaya, "Ban gane ba. Me kike nufi da baya a hannuna?" Hannu Asmita ta saka a saman windon ɗakin nasu ta ɗauko mata shi, ta ce, "Kina bacci ne ya fita a hannunki, shine na adana miki. A nan kankacewa shegari in baki, to kuma sai na manta har ma muka tafi ban baki ba." Ajiyar zuciya Sabriya ta yi har idanuwanta ya ciko da hawaye, ta ce, "Na gode sosai my Jerry. Da a ce wannan abun ya bata da ban san wani irin hali zan shiga ba, domin wannan ɗin alƙawari ne tsakanina da Tajo juna. In na ɓatar da shi kamar na ɓatar da soyayyar da nake mishi ne." Gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, ji ta kamar ma bata kyauta ba da har ta bar abun hannun ya fita a hannunta. Dafa kafaɗar ta Asmita ta yi ta ce, "Kar kuma jikinki ya mutu mana, ko kin ma manta yau ranar nishaɗin ki ne?" Murmushi tai suka rungumi junansu kafin nan suka fita ɗakin, suka nufi gidan rawan da ya cika makil da jama'a, su kaɗai ake jira masu gabatar da wasa. Suna shiga aka hau musu tafi da watsin kuɗi, nan fa suka fara gabatar da wasan rawa cikin ƙwarewa da burgewa. Sai kusan ƙarfe 10 suka kammala wasan nasu, sun sha ruwan kuɗi na fitan hankali. Manyan baƙi da boss lady ta je ta tara aka dinga yin hira. Suna ta maganar Sabriya da Asmita, amma fil sun ki zuwa, daga ƙarshe ma barin wajen suka yi saboda tsananin gajiya da suka yi. Ɗakin su Nabiha suka wuce, nan suka same ta tana gyara kayanta da ta wanke ɗazun. Zama suka gefen ta, kallon su Nabihan ta yi ta ce, "Gaskiya yau na yi missing, ban ga wasa ba." "Kin kyauta ai. Sele ya ce mana wai zaki zo, sai bamu ganki ba kuma," in ji Asmita. Ajiye kayan da take ninninkewa ta yi ta ce, "Ke wallahi Asmita baki Baki iya ma mutum uzuri. Suga daɗi na ne ya ce wai in shirya gobe za mu yi tafiya, shi yasa ban samu fitowa ba. Na zauna ina kimtsa kayata. Sabriya kam zani ta ɗauka ta ɗaura a ƙirji, sannan ta kwanta ta ba su baya tana ji suna hiran su, ita ba ta shiga. A nan wajen suka raba dare har wajen ƙarfe 12, sannan suka koma na ɓangaren inda ɓangaren su yake. Suna isa Sabriya ta ji wayar ta na ƙara, dubawa ta ga Fuad ne ya mata kusan miss call 10. Kiran shi ta yi suka sha waya, sannan ya ce ta bawa Asmita wayar su gaisa. Hakan aka yi kuwa, nan ma sun ɓata tsawon lokaci suna hira Asmita kafin nan suka yi sallama. Kwanciya suka yi da niyyar yin bacci, har bacci ya fara ɗaukan su Sabriya ta farka. So mai yi wa Asmita da ke bacci magana ta yi, "My Jerry, kin san abin da ya kamata mu yi ko gobe?" Asmita da idanuwanta duk bacci, ga Sabriya ta tashe ta, ta ja tsaki ta ce, "Me kuma na dan Allah? Baccin ma ba za ki bar mutum yayi ba sai kin tashi mutum, haba dan Allah." Dariya ne ya so kubcewa Sabriya, ta danne ta ce, "Gobe ya kamata mu shiga kasuwa, tunda dai kin ga akwai kuɗaɗen da Fuad ya bamu. Mu yi sayayya, mu gyara ɗakin mu nan wallahi. Mu sa mishi komai da komai sabon." Wani irin kututun bakin ciki da takaicin Sabriya ne ya tsaya mata a rai. Ta kalli Sabriya rai a ɓace ta ce, "Yanzu saboda wannan banzar maganan kika tashe ni Sabriya, ni kan wai me yasa ne, me nufin ki ne da mu? Kina nufin za mu tabbata a cikin wannan kaddararren gidan ne? Ke shikenan ko da yaushe ma magana ɗaya biyu baya wuce ma akan gidan nan. To ni kam na gaji wallahi, ko kina so ko ba kya so Sabriya, sai mun bar gidan nan gaba ɗaya." Yadda Asmita take magana kaɗai ya isa ya nuna kan cewa ranta ya mugun ɓaci. Saboda ita ta rasa menene abin da Sabriya ta gani a cikin gidan nan da kullum in an tashi magana sai ta ce bata da wajen da za ta je ya fi mata wannan gidan, bata da inda ya fi mata wannan gidan. A duk lokacin da ta yi wannan maganar, ran Asmita ba ƙaramin ɓaci yake ba, domin a rayuwarta ta tsani ta ji ana yabon wannan gida, gani take tamkar ma tozar ta kai da kai ne. Lura da ta yi ranta ya ɓaci ne yasa ta mayar da maganar wasa, amma ita kam har a ranta tana son zaman gidan, saboda muddin ta bar gidan bata san ina kuma rayuwarta zai ƙara ba. Zai ƙare ba, tunda dai ba iyaye ne da ita ba, kuma bata san ya suke ba, bata san ma inda za ta fara neman su ba, balle ta ce ta san wata rana za su haɗu. Bata da kowa, shi yasa duk irin ɓacin ran da take fuskanta a gidan baya wani damunta, kuma bai sa ta bar gidan ba. Ke dalla karki mini masifa, wasa nake miki, amma dai kin ga ledar ɗakin mu ya mutu ko, sai mu je mu siya wani gobe. Watsa mata rara tai tace, "Ki faɗa wanda ma bai san ki ba. Na yi miki sanin da ko kaina ban yi wa wannan sanin ba. Kamar yadda kika mini farin sani, haka ni ma na yi miki farin sani. Dole duk maganar da kika yi in san da gaske ne kike koko da wasa. Amma wannan magana taki kam na san ma har a cikin ranki kika faɗe ta, saboda ba tun yau ma kika saba faɗa min irin wannan maganar ba." Tsaki Sabriya ta yi ta juya mata baya ta ce, "Sai kuma ki aikanki ake ji, tunda dai ni kan na ce miki da wasa nake." Baccin da ba su yi da wuri ba kenan saboda cacan baki da suka yi tsayaye a tsakanin su, ƙarshe ma dai Sabriya juya mata baya tai ta ƙyale ta. Haka Asmita ta yi ta mata masifa kamar za ta aro bakin wani ta ci gaba. Babban abin da ya ɓata mata rai shine share ta da Sabriya ta yi, ta ƙi biye mata su ci gaba da faɗan. Hakan yasa ta zuba mata dundu a tsakiyar bayanta. Sosai dukan da ta yi mata yayi mata zafi, amma dan neman magana kawai sai ta fara munshari irin bacci yayi nisa da ita. Tana dariya ƙasa ƙasa, haka Asmita ta gaji da masifa ta kwanta ta yi bacci hankalinta kwance. Tun da garin Allah ya waye babu wanda ya kula wani a cikin su, kowa harkan gaban su yake. Kamar kullum Asmita ce ta yi musu abun karyawa, ta zuba musu a plate suka ci. Sabriya ce ta fara yin wanka, sannan Asmitan ta shiga. Shiryawa Sabriya ta yi cikin doguwar riga mara nauyi ya dangale mata, sannan kuma pink color, yana da open shoulder, rigan kafaɗarta a waje da kuma ma bayanta, ga sunan ga kuma sunan nan da aka rubuta mata na Tajuddin baro-baro da ya fito a bayanta. Gashin kanta kuma ta ɗaure su waje ɗaya da ribbon, ta saka hula shi ma pink. Kallon Asmita da ke kwance ta yi ta ce, "Ki tashi mu je mu siyo ledar ɗaki." Da kamar ba za ta yi mata magana ba, sai kuma ta miƙe ta ɗau wayarta ta ce, "To mu je." Ledar ɗakin suka siya, sannan suka fara ƙoƙarin komawa wani waje daban wanda na hango wata yalwar riga Asmita ta yi, ta ce wa Sabriya, "Bari in je in siya, ina zuwa ko, bari in je in siya wancan rigar, ta yi min kyau." Tsayawa a wajen Sabriya ta yi riƙe da ledar tana jiran Asmita da ta je ta siya riga. Shiru shiru Asmita daga siyan riga ɗaya sai ta bige da duba wasu kaya daban. Tsaki Sabriya ta yi a ranta ta ce, "Bari ma in je in samu wani wajen in zauna in jira ta, tunda dai ba za ta dawo ba." Ɗaukar ledar ɗakin ta yi ta soma tafiya, wai ga bayanta da ta yi saboda ta ga ko Asmita ta fito daga shago.
Ta ji ta buge abu kamar gini, da sauri ta juya don ta ga menene. Mutum ta gani a gabanta sanye da ƙananan kaya, fuskar shi da face mask da kuma hular facing cap, idanuwan shi kawai ake iya gani. Ga mugun kallo ta iya take gani. Ga idanuwan yana kama da zaki wanda ya fito farauta. Kayan hannuwanta ne ya zube a ƙasa da kuma wayarsa, a tare suka sunkuya domin ɗaukan wayansu. Tsaban saurin ido irin na Sabriya, duk da yadda ta gan shi a murɗe, amma tsaban yadda take fama da rashin kunya, ta ja tsaki ta ce, "Kai makaho ne ko kuma gani ne baka yi za ka wani buge mutane?" A tare suka sake miƙewa, kallon ta yake da mamaki, yarinya ƙarama da ita har tana da ƙarfin halin yi mishi rashin kunya. Sai kuma ya tuna location ɗin da yake, an ce wai duk karuwai ne suka fi kowa a wajen. Nan take ya ji wani tsanarta mai ƙarfi ya kama shi, ya fara binta da kallon tsana. Hannun shi ɗaya ya saka ya hankaɗe ta ta faɗi a ƙasa, har sai da ma hannunta ya kurje a wurin. Ya yi ja, ko juyawa bai sake yi bai bar ya yi tafiyar sai ya ƙyale ta. Bin bayan shi ta yi da kallo, ta ɗaga murya ta ce, "Allah ya isa, mugu kawai, azzalumi, macuci, mayaudari, maha'inci." Haka ta dinga faɗa da ƙarfi, tana hararan shi bayan, tana hararan bayan shi, tana kuma shafa hannunta da yayi ja, tana tura baki gaba. Duk maganar da take akan kunnen shi dan ne fushin sa yayi, domin dai kuwa ya san muddin ya koma wajenta to fa sai dai ya kashe ta ko kuma ya raunana ta, ya kakkarya mata kashi. Shi yasa kawai da yayi tafiyarsa. Nan take kuma ya tsaya sakamakon wani irin lugudin duka mai ƙarfin gaske da ya ji zuciyarsa tana yi kamar zai fito waje. Duk jarumta irin nashi ya kasa ci gaba da tafiya saboda yadda ya ji zuciyarsa take bugawa. Ji yayi kamar akwai abun da ya jefar da shi da ya kamata a ce ya tsaya ya nema, ko kuma ya yi mantuwar wani abu a wurin. "Hello LTG, we have found them." Muryar Major Mary ya ji ta cikin Bluetooth ɗin da ke manne a kunnen shi. Nan ya dawo cikin hankalinsa, sannan ya ci gaba da tafiya. Fitowa Asmita ta yi daga shagon, ta hango Sabriya a ƙasa, har a lokacin bata tashi ba. Tsaban takaici kuma bata ba zage-zagen da take yi ba, kamar za ta ci babu. Da gudu ta iso wajenta, ta ɗaga ta, ta ce, "Garin ya kika faɗi, Majeri?" Cikin ƙululuwan baƙin ciki ta ce, "Uban waye ne ya ce miki faɗuwa na yi? Wani mugu mara tausayi ne ture ni na faɗi a ƙasa, azzalumi, macuci, maha'inci." Sannu sannu Asmita ta yi mata, ta dinga danna ta tana mata yi haƙuri, amma sai ci gaba da magana take kamar ma wanda ma ya ture tan yana nan a wurin, ko kuma mu ce yana gabanta. Tana ta faɗan maganganu, duk wanda ya fito bakin ta faɗa take yi, ba ta bari. Nafe suka shiga suka fara tafiya, har sun yi nisa kwatsam from nowhere mutum ya faɗo musu a cikin nafe. Jikin shi da rauni, sai kaki yake yana ta haki. Ya damƙi hannuwan Asmita yayi, numfashinsa na fisga, da ƙyar dai iya furta, "Na ji a jikina ke ɗin nan zaki taimaki al'umma, don Allah ko ta wani hali ki tabbatar da kin kai memory card ɗin nan da zan baki wajen hukuma, domin al'umma suna cikin hatsari saboda 'yan ta'adda masu hatsarin gaske sun shigo cikin Najeriya." Daga Asmita har Sabriya gaba ɗayansu tsananin tsoro ne yasa ko da yawu ne sun gagara haɗewa. Yadda yake a firgice yana yi musu magana, haka su ma suke a firgice, hatta mai nafe ɗin nan da ya ɗauko su shi ma ya tsorata, ba kaɗan ya tsorata ba. Da ƙyar Asmita ta iya haɗe wahalallen yawu da yake, da ƙyar sai da ya bata sauti ƙut ta ce, "To menene sunanka?" Yadda take jan magana ma kaɗai ya isa ya nuna zallar tsoro da take ɗauke da shi ba kaɗan ba. "Sunana Barista Lamir, ni lauya ne, ina ɗauke da wani babban sirrin wasu 'yan ta'adda wanda hakan yasa suke son kashe ni. Na san ba zan yi tsawon rai ba, don Allah ku tabbatar da kun damƙa wannan memory card wajen hukuma." Yayi maganar yana damƙawa Asmita memory card ɗin gam a hannunta. Duk da yadda yake cikin firgici da tashin hankali, amma hakan bai hana shi ganin ɗigon tawadar Allah guda uku da suke gefen yatsunta ba. Da sauri ya ɗago yana faɗin, "Asmita?" Yana faɗar sunanta waɗanda suke bin su a baya suka saka hannuwa suka jawo shi cikin nafe ɗin nan, suka yi wurgi da shi akan titi. Motar ya bi ta kan shi a take a lokacin. Razanannen ƙara Asmita da Sabriya suka saka, tunda suka zo duniya ba su taɓa ganin irin wannan tashin hankali ba sai yau. Ƙaran bindiga ne ya dinga tashi ana bin su a baya, ƙanƙame junansu suka shiga yi suna kuka. Mai nafe sai gudu yake, ƙaran bindiga ne ya fara lafawa. Leƙa kanshi mai nafe ɗin yayi, sannan ya ce, "Yanzu babu waɗanda suke bin mu a baya." Su dai hankalinsu bai kwanta ba, burinsu kawai dai su gansu a Afafa shine burinsu. Sauke su ya ja nafe ɗin shi yayi gaba, yana mai dana sanin fara sana'ar tuƙa mashin a rayuwarsa.
Tsayawa suka yi a bakin gate ɗinsu, ba su shiga ba. Har a lokacin rawa jikinsu yake. Riƙo hannun Sabriya Asmita ta yi ta ce, "My Tom, ki riƙe wannan memory card ɗin a wajenki saboda ke ce mai yawan saka brassiere masu zip, to ki sa a ciki." Ta yi magana tana damƙa mata hannunta. Jiki na rawa Sabriya ta karɓa ta jefa memory card ɗin na a cikin brassiere. To, duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba, wato littafi na 16, domin jin yadda za ta kasance. Wannan littafi na 15 a nan ya dakata.